Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abu Khadija na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da gudu na fita zuwa falo, kai ya Turab bai da kunya. Zulja na gani tsaye tana bina da mugun kallon kishi, take na tuna abin da ta yi min shekaran jiya. Wai ita ta kwana da miji har da cewa jikinta na ciwo. Murmushi ne na ce a raina, za ki sani. Dan Maman Laila ta ce in dai Zulja ta bi ni da arziki na bi ta mu zauna lafiya, idan ta nuna min halin banza a yi ta uwar watsi. Ya tsina fuska nan ina ware ƙafata, ni ɗaya na fara sambatu. Ya Turab akwai jaraba kullum, kullum kullum mutum baya gajiya. Duk da dai bai same ni yadda yake so ba, amma hakan baya hana shi yin abin da ya ga dama. Mutum sai tarin jaraba ga ƙarfi kamar ingarman doki. Idan kishiyarki ta ce haka, ai sai yadda kishi zai ɓaɓɓake ki. Bangaje ni ta yi ta wuce, ni kuma na waje ina dariya. Ai tana a nan ta same shi yana wanka, ta jira shi ya fito, ban san yadda suka ƙare ba. Sai ga rikici har gaban su mama. Kai abin takaici, sai da ya make ta sannan ta haƙura, amma ta faɗa wa uwarta. Kafin wani lokaci an samu rikici a familin wanda ya ja sai da aka haɗa mu dukkaninmu. Aka yi shari'a, amma ta ce bata yarda ba sai dai a zo gun Hamma Ahidjo. Babu wanda ya kula ta saboda dama ana shirin bikin Shafiq, kuma zuwa Yola ya kama 'yan gidan kenan. Bikin saura wata 2. Tunda Maman Laila ta ga yadda ya Turab yake bibiya ta, ta kai ni wani shagon 'yan Indiya aka shiga min wani mahaukacin gyaran jiki sosai. Tare da bani madara ina sha sau 2 a rana har na tsawon sati 3. Sannan ga wani haɗin Larabawa an bani don kawai na samu ƙima a idanun shi. Wata guda aka min wannan haɗin, sannan da zai koma lokacin mun samu hutun makaranta. Na haka ya sa ni a gaba muka tafi. Da fari ya ta bi na kamar zai cinye ni, daga baya kuma sai na rasa gane kanshi. Duk sai ya shiga fushi, faɗa da hantara. Abubuwa marasa daɗi ne ta bin shi. Dan na san meye matsalar mu bai tsaya ba balle ya bani amsa. Kiran da Zulja ne ya fahimtar da ni abin da ke faruwa ba komai ba ne sai saƙonnin da suka tura mishi na rawar kan da yake yi a kaina, to ba komai a tare da ni don na watsar a yawon karuwanci. Sai abu na gaba wanda ya fi kowanne ɗaga hankali shine rashin ƙarfin da ya samu lokaci guda. Ya ji an zare mishi sha'awata, ko da tsirara zan kwana a gaban shi babu abin da yake ji. Abu na gaba da Yumna ta turo min shine hirarta da Ragad, don sun rantse sai sun tozarta ni. Sam na kasa fahimtar komai har muka samu wata guda, wanda ya daidai da bikin Shafiq. Daga nan Denmark muka wuce, na rame sai ɗan haske da na yi. Muna isa Saudiya abubuwa suka kuma rikice min, don a kan idanuna ya nuna min ‘'yar uwarshi yake yi bayi. ‘Yar uwarshi yake yi ba. Dan a gaban idanuna ya nuna min dan ‘yar uwarshi yake yin biyayya da ‘yata ma sai hantara ta yake yi, abin tausayi yarinyar sai ta zama wata iri, balle ni da nake matar shi. Maman shi ganin haka ta samu a gaba muka tafi Makka domin yin umara da wasu ibadar. Na tausaya wa kaina da kuma abin da ya faru da ni a wannan tafiyar. Ashe sun faɗa wa Ragad na dawo, ita kuma Majid. Kwanan mu 15 muna ibada har da su ma da shi kansa. Muna dab da dawowa muka shiga mall sayayya. Ina ƙoƙarin ɓoye matsalata amma sai da ya nuna musu bana gaban shi. Idan ya gani diska ni yake a gaban kowa. Hakan ya sa ni yin baya da su, kowa na ɗaukar kaya, ina tsaye na ji an ce min, "'Yar mahaukaciya, idan kina son 'yarki ga shi ki fita, ana jiran ki a waje." Juyawa ne da da ta yi maganar ta nufi hanyar fita waje. Duba yarinyar ne na ga bata cikin mu, kamar an ce min ɗago kanki. Ragad da Majid na gani sun saka yarinyar a gaba sai dariya suke. Da sassarfa na isa wajen, tana gani na ta ɗauki ƙiyar ta shiga rububi, ni kuma ina zuwa na fasa masa kuka. Na ce ku bani ‘yata, kar ku raba ni da ita don Allah. Bakin shi na rawa, jikin shi na ƙirma, ya ce Alishba, kamar ya ɗauke ni tsabar farin ciki ya yo kaina ina ja da baya. Ganin zan gudu ya sa ya cafko ni tare da rungume ni duk akan idanun ya Turab. Ƙwace kaina ne na tsinka mishi mari cikin kuka na ce Allah ya isa. Kuma isowar ya Turab da ganin yadda Majid yake ƙoƙarin ƙara runguma ta ya sa ya shiga tsakiyar mu. Yana ƙare mishi kallo cikin kuka na ce ya Turab, Khadija ta tana hannunsu. Ɗaga min hannu ya cikin dakewa ya ce ka san hukuncin mutumin da ya taɓa matar wani ko? Kuma ina ‘yarmu take?
Take shi ma ya ji ran shi ya ɓaci ya ce Shiba ce matarka? In dai haka ne to zan fito. Idan dai har haka ne to zan fito in ce wa kowa Shiba matata ce don ƙarya yake ya Turab. Matsawa ya daga kallon da ya Turab. Matsawa ya daga kallon ya Turab ya ce idan ke ba matata ba ce to na yarda. Ta wace hanya kika samu Khadijar? Kin ga ki zo mu koma gida mu reni 'yarmu wannan karan. Kuka ne ya ƙwace min na isa gaban shi tare da ƙara falla mishi mari. Zan kuma ya Turab ya riƙe hannuna ya ce mahaukaciyar ina ce ke? Ina yarinyar take? Kukan da nake yana ni cewa komai isowar Rakat da yarinyar ya sa ni ɗaukar ta da sauri. Na sa ni zan ɗauke ta da sauri. Bincike ta Rakat ta yarinyar ta fashe da kuka. Ni ma kukan na saka ina muna jayayya ita riƙe da hannu ni riƙe da ƙafarta. Yadda nake kukan ne ya cika mishi kunne ya zo inda muke ya amshi ‘yar ya saɓa ta a kafaɗa. Tare da kallo na ya ce ba ki ga komi ba sai wani ma ya zo ya ce ‘yar shi ce. Kina ƙaramar ki kin yi wasa da rayuwarki ki gode wa Allah. Dama shi da matarsa ki suke ƙoƙarin karɓar ta. In wasu ne ko kallon ki ba za su yi ba. Juya kan shi ya saɓa juya kan shi ya bar gun ya koma inda motar mu yake ya ajiye yarinyar. Ya dawo gun Majid. Saka hannun shi yayi a cikin aljihu murmushi ya saki sannan ya ce idan kana son ‘yarka to ka tabbatar kai ne da gaskiya. Idan kuma na samu ita ce da gaskiya to ko kotu ce za ta raba mu da ku. Dan ba zan yarda da keta haddi ba. Cikin hargagi Ragat ta nufo shi tana cewa ka tambaye ta nawa muka biya ta a kan yarinyar sannan kuma sau nawa mijina yana kwanciya da ita tun tana 14 years ta san da ya isa haka. Idan kun yarda ku biyo ni Jidda gidan ambasada na Niger. Kallo na yi saboda gun ya cika da mutane ga su Yumna da kuma su mama duk an fito. Tunda na shiga mota nake kuka. Za ki min shiru ko sai na fidda ke a cikin motar? Tsabar rashin hankali kin zauna kina shafa fuskar wani ƙato daban da sunan mari. Da bar musu ‘yar ne na ga ƙarewar rashin kunya. Kin ga tsohon saurayinki jikinki na rawa. Kukan da nake ne ya ƙaru fiye da farko ga su Yumna sai dariya suke min. Baƙin ciki ya gama cika min zuciya na miƙe tare da ɗaukar yarinyar da take gefen shi zan fita. Nan su mama suna waje karɓar yarinyar ya cikin tsawa ya ce koma ki zauna. A kuɓule na ce mishi ba zan zauna ba kawai ka rabu da ni. Haushi ne ya kuma kama shi ganin na sake surar yarinyar zan fita ban isa da ke ba ko shi ne za. Ban taɓa birkicewa irin na ranar ba don haukace musu ne na kuma fice da yarinyata na kama tafiyar ƙafa. A yanzu babu ƙwallo a idanuna sai tarin taurin da zuciyata ta yi. Abin da ya faru kusan shekara 2 ya sake dawo min. Ganin na yi nisa ya sa direba ya biyo ni shan gabana suka yi maman shi ta fito ta kalle ni miƙa min hannu ta yi. Na miƙa mata yarinyar sannan ta riƙo hannuna muka dawo motar. Tana cewa ita ƙaddarar rayuwa babu ruwanta da mai arziki ko talaka. Idan Allah ya jarabce ka to babu wanda ya isa goge maka ki gode da taki jarabawar kenan. Kuma baki san irin ladan da zaki samu ba. Ki yi haƙuri insha Allahu zan nema miki lauyan da zai tsaya miki. Juyawa ta ta kalli Atuwab ta ce idan muka koma gida don Allah ba don ni ba. In ci albarkacin haihuwarka ka sake ta insha Allahu za ta samu wanda zai so ta babu zargi babu tsangwama. Tana gama faɗar haka ta janyo kaina ta saka a kafaɗarta sannan ta ci gaba da cewa Yumna da Zulja aikinku ya yi kyau kuma na gode. Gwara ita Alishba ita ƙuruciya ce ta ja ta ga ƙaddararta. Ke da kika biye wa soyayya kika ɓata kanki ga malaminku, kin manta ne? Ni uwa ce wacce son kanta bai kai na rufe idanuna akan wasu yaran ba. Duk cikin zuri'ar Muhammad Ahidjo ba mu haɗa komai da shi ba. Hasali ma iyayenmu abokan juna, amma bai hana Hamma Ahidjo ɗaukar ɗawainiyarmu ba, kamar ciki ɗaya muka fito. Dukkaninku kuna jin daɗi ne da farin ciki saboda Hamma Ahidjo. Da a ce ya so kanshi da babu wanda zai kai labari a cikinmu, amma ko sau ɗaya bai taɓa gajiyawa da kyautata mana ba. Abin da yake cewa idan ya yi alkhairi ka yi masa godiya yakan ce, ku gode wa Allah da ni'imar da ya muku. Kar samun duniya ya sa ku manta da raunannin cikinku. Ni na ba ku ne kuma idan kuka wadata ku ba wa mabuƙaci. Ke Yumna rufa miki asiri da ya kika ganki cikin arziki ne ya sa ni jin koma.
Ya sa ni jin kowa ma za ki taka shi son ranki. Mahaifinku a da can meye aikin shi? Yaron shagon wani Bayarabe ne a kasuwar Yola. Ga zargin da mutumin yake masa, ga sharrin da abokan shi suka masa. Ba zan manta ba lokacin Hamma Ahidjo ya zo hutun sallah daga Lagos. Ya samu an rufe mahaifinku, bai ƙasa a gwiwa ba ya je ya sa hannu aka buɗe shi. Ya kuma yi belinsa, daga nan ya dawo da shi gida ya karɓi takardunsa na karatu. Ya gani, wata 2 aka kira babanku a ma'aikatar shige da fice na Naija aka ba shi aiki. A lokacin abincin da za mu ci idan ya tafi Hamma Ahidjo ne yake saya mana. Ban san me yasa nake ɓata lokacina ba nake ba ku labarin. Amma ina tuna muku kamar yadda Shiba ta ga rayuwa haka kowa cikin ku zai ganta. Idan kuma Allah ya so ka da arziki babu wanda ya isa tarewa. Ku masu arziki kuna gori kuna mata dariya saboda Allah ya ɗaukaka ku. Banda rayuwa ai kuna ganin ta kun san cike take da kewar iyayenta, don haka muna zuwa gida ka sakar musu 'yar mutane, dama saboda Amma Ahidjo aka baka ita, yanzu kuma na fasa. Wani irin zufa ke karyo ya Trap saboda tashin hankali. Yumna kam kuka take an mata gori a gaban kowa. Har muka isa masaukinmu, kayanmu na fito da shi na kawo mata. Shi ma lokacin ya kawo kayan mama. Zan fita ya rufe min hanya, na raɓa gefe ya maida ni ciki yana kallon fuskata ya ce ki yi haƙuri. Ɗago idanuna ne na sauke a kanshi sannan na matsa zan fita, ya sake tare hanya ya ce ki yi haƙuri. Kishinki nake yi sosai. Gashi ni ba na son ka a raina na tsa. Riƙe fuskata ya cikin damuwa ya ce kar ki min haka. Ina mutuwar son ki, zan iya ba sake ta malam. Kana son ta ka wulaƙanta ta kai ɗan dangi? In ji mama. Shigowa cikin motar ta yi ta zauna, ni ma na zauna kusa da ita. Ashina tana riƙe da kadi. Ƙarfe 12n dare muka isa Jidda, amma ni da zazzaɓi na isa Jidda. Muna isa gidan kowa ya fita amma banda ni, don wani mugun jiri nake gani ga ciwon kai da ya sako ni a gaba. Ina tashi na hantsila baki ɗaya. Jin ƙarar faɗuwar abu ya sa shi dawowa, aiko ya gani ce. Hankalin shi a tashe ya yo kaina ya rasa yadda zai yi da ni. Kawai ya cicciɓe ni zuwa cikin gida. A falo ya shimfiɗa ni sannan ya sa Laila ta miƙo mishi ruwa ya shiga shafa min. Cikin yardar Allah na farfaɗo da ciwon kai, juya mishi baya na ina sauke ƙwalla mai zafi ga kewar innata. Maman Laila ce ta zo inda nake ta zauna tare da ɗaura kaina a kan cinyarta. Na ce mama, laifina ne abin da yake faruwa da ni. Ko ƙaddara ta ce ta zo a haka. Ban san yadda zan fahimtar da shi ya gane girman ƙaddara ba. Ko don ba ta taɓa rintsawa da shi ba ne ba, amma ba komi akwai Allah. Haka dai ta shafa kaina yadda nake magana cikin kuka da shagwaɓa yana tuna mata lokacin aurensu da yayarta take kuka akan ba ta son Amma Ahidjo.
Hatta yadda nake magana sai da ƙirjinta ya buga. Ɗago ni ta cikin sauri don tunda take tunani a kaina ban taɓa gamsuwa kamar yau ba. Ta ce shi ba, innarki doguwa ce ko? Gyaɗa mata kai na yi, kallon Laila ta ce maza ki ɗauko min album. Ƙare min kallo take tana tsoron kar kuma abin da take hasashe ba gaskiya ba ne. Ko da aka kawo album ɗin buɗewa ta shiga yi tana nuna min, ban fahimci komai ba sai da ta nuno min hoto. Na ƙura hoton ido, ɗago kaina na ce kamar innata. Amma innata ba. Riƙe hannuna tai tana kuka ta ce Adda Zuhuriya ce kuma ita ce innarki. Tun ranar da na ganki a England nake jinki a jini na da jikina, ke jini na ce. Kura mata ido na cikin sokanci na ce to kenan ni ma ina da dangi, ta ya ta same ni? Girgiza kai ta ce ke ɗin ƴa ce wacce idan da za a auna darajarki ya fi na biliyan 10,000. Idan kika ce kina buƙatar abu kafin ki rufe bakinki za a mallaka miki. Kin san mutane nawa ne suke da fifin samun damar ganin mahaifinki? Zai ɗauke ka kwana 336 kafin ka samu ganin sakataren shi. A cikin awowi 24 bai wuce minti 2 za a baka ba don ganawa da sakataren shi ya sa maka hannu ka samu. Ko da ya saka ba lallai ba ne ka samu ganin shi. To me ya shaidar ki na cewa ni ‘yarku ce bayan kun san ta mutu? Na tambaye ta idanuna na zub da ƙwalla wanda na gaza fahimtar na me. Girgiza kanta ta yi sannan ta ce Hamma Ahidjo Wanda asalin sunan shi Usman Ibrahim, asalin su 'yan Kamaru ne, kasuwanci ya kawo mahaifin shi Yola. Inda ya haɗu da Baffa na da Baffa Ahmad, kakan su Turab, inda suka haɗu suka fara kasuwanci tare saboda yarda da kansu da suka yi. Lokacin da Baffa Ibrahim ya zo tare da mai ɗakinsa suka zo tana goyon Hamma Ahidjo. A lokacin namu iyayen ba su yi aure ba, gashi ya zo da dabbobi da dukiya. Don haka ya raba kashi biyu, ya ba su rabi, ya ce su ƙara a nasu, sannan su yi aure su ma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.